Salamu alaikum.
Alhaji.
Eh, Oga Fenta.
Alhaji, ya aiki?
Oga Fenta, sannu da aiki.
Lafiya, Alhaji.
Ya gida? Eh, bismillah, bismillah, mu gaisa, ya gida, ya aiki?
Alhaji.
Alhamdulillah, Oga Fenta.
Ya aiki, ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Oga Fenta, na ga wanga fenti ɗin da kai min bai da kwakwalwa, bai da inganci. Wani irin fenti kamfani?
Alhaji, wanga fenti, in kana jin ana kiran na Gyalla Paint, wanga shi na ingantaccen fenti na.
Wa ya baka umarni ka ɗauko min na Gyalla Paint? Kuɗi ne ɗaya da zunzurutun kuɗi na baka, maƙudan kuɗi don ka so min Aman Paint na in amfani da shi. Shi adda kwakwalwa da kauri da inganci, ka ɗauko min na Gyalla Paint.
Alhaji, na Gyalla ɗin, Alhaji, ma muna tattaɓa haka nan da shi.
Ba ni buƙata da shi. Magana biyu ce zuwa uku. Idan ka biya ni kuɗi na, idan ka so min Aman Paint, idan in kai ka ga hukuma.
Alhaji, ba sai an kai ga hukuma ba.
To ya za a yi?
Amot Paint dai kake magana ko?
Shi nake buƙata.
Shi ne magana a sama ko?
Shi adda kwakwalwa da inganci.
Ba matsala ba ne, Amot Paint ingantaccen fenti kake son a sama.
Shi nake so.
An gama, Alhaji.
Dan shi na da kwakwalwa da inganci, ga kauri, babu ruwa.
An gama, Alhaji, babu zuwa wajen hukuma.
To shi kenan.
Domin ina gani da kai na wajen hukuma. To insha Allah kuma duk matakin da ka ɗauka min nan ka ɗauka An gama.
To a kawo min Aman. Shi nake buƙata.
An gama, Alhaji.
Inganci da kwakwaro da kyautata hulɗa da abokan rayuwa.
An gama.
Masha Allah.
An gama, an gama.
Gyaran muhalli sanin kai. Ina masu sha'awar fentin gida ya fito fes-fes ga karko da kuma daɗewa? To ga Amus Paint. Amus Paint ingantaccen fenti ne da aka tanada domin ƙawata gidaje ya daɗe, sa'an nan kuma babu batun kekewa. Za ku iya samun fentin Amus Paint a nau'o'a daban-daban kamar irin su texture, emulsion, kai har ma da POP cement. Babban ofishinmu na a unguwar Nema ta Jega a jihar Kebbi. A jihar Sokoto kuwa mazauninmu na Abdullahi Fodiyo Road. Domin sayan naka Amus Paint sai ka tuntuɓi 07066666589 ko kuma 08060008959 ko 08065131515. Amus Paint, ga haske, daɗewa da kuma ƙarko.